الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Idan ba manta ba, yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 140 cikin wannan sura mai albarka, suratul An'am. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 141. Kafin haka akwai tambayoyi. Tambaya ta farko, mai ita yana cewa shin ya halatta ga mutumin da ya karɓi rance na gwamnati a ƙarƙashin tsari na poverty alleviation ya riƙe wannan rancen ya ƙi biya don hujjar cewa shi ɗan ƙasa ne, kuma wannan kuɗi da aka ba shi rance dukiya ce ta ƙasa? Ya halatta ko bai halatta ba? A hakikanin gaskiya bai halatta ba ya riƙe, domin ko da shi ɗan ƙasa ne, tunda an ba shi da sunan rance ya yi amfani da su ya dawo da su, to ba shi halatta ya riƙe. Dole ne idan ya gama amfani da su zuwa lokacin da aka yi yarjejeniya da shi ya dawo da su. Sai fa in ya samu tsaiko na kuɗi, to ya nemi a ƙare masa jinkiri na waɗansu watanni har ya zuwa lokacin da ya samu ya biya. Domin kuɗinmu na mu duka, haramun ne wani mutum shi kaɗai ya riƙe su, ko da ko idan an tashi rabo abin da za a bashi ya fi wannan da yake hannunsa yawa. Bayan da halaccin cewa ya halatta ya riƙe, shi ne zai ba da ƙofa kowa ya riƙe dukiyar ƙasa da ke hannunsa, kuma shi zai ba da ƙofa dukkan wanda ya samu dama na wata dukiya ta ƙasa da ta shiga hannunsa ya riƙe ta. Sai ya zanto gaba ɗaya ƙasa ta lalace, kowa ya zama ɓarawo, kowa ya zama maha'inci. Ƙarshe sai ya zanto asusun gwamnati babu ko kobo a ciki da za a yi wa talakawa aiki na abin da ya shafi ginin makarantunsu, kyautata tsarin kiwon lafiyansu, kyakkyawan tsari na bayar da lafiyayyen ruwan sha, gina ɗakunan bayar da magani, asibitocinsu, wanda wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Kuɗaɗe suna hannun jama'a saboda ha'inci, saboda rashin gaskiya. Miliyoyi, miliyoyin kuɗi suna hannun jama'a, amma a jihun gwamnati babu kuɗi. Allah ya tsare mu. Saboda haka dai ba shi halatta ga mutumin da ya ci rance a hannun gwamnati ya ce zai riƙe don hujjar cewa ai shi dan wannan jihar ne ko shi dan ƙasa ne da ya karɓi wannan kuɗi a hannunta. Dole ne sai ya biya. In bai biya ba, ranar tashin kiyama za a yi zai yi bayani. Ko da gwamnatin ba ta nema ba, ba a cewa dan gwamnati ba ta nema ba za ka biya ba, za ka je ka biya. Ko da in ka biya wani zai sace, zai ka biya ya sace mana, shi zai je bayani ranar tashin kiyama. Kai ka hujjar cewa in na kai wani zai sace, je ka kai ya sace mana, zai yi bayani ranar tashin kiyama. A kai za ka fifita gara kai bayani da shi ya bayani? Wallahi ne gara shi ya bayani da ce ni ne zan yi bayani. Gara zan to shi za a zo da shi a daure da ce ni za a zo da ni a daure. Wato yaya za ka fitar da kanka a gaban Allah ranar tashin kiyama shi ne tunanin da ya kamata kowane mai hankali ya yi. Allah ganar da mu. Mai tambaya ta biyu yana tambaya dangane da hukuncin yin amfani da waɗannan al'amura ga mai azumi: asuwaki, man goge haƙori, sanya kwalli, allura, diga maganin ciwon ido, sanya maganin mura a hanci da sauran waɗannan al'amura. Gaba ɗayansu ba sa lalata azumi. Asuwaki baya lalata azumi, ko ɗanye ne ko busasshe ne. An tambaye ɗaya daga cikin tabi'ai, Muhammad bin Sirin, yin azumi da ɗan itacen da yake ɗanye ya halatta ko yin aswaki ga ɗan itacen da yake ɗanye ga azumi ya halatta ko bai halatta bai? Ya halatta. Aka ce yo ai in na sa a baka ina jin dandano. Yace to idan ka zo alwala ka sa ruwa a baki ko wajen kurkure baki ba ka jin dandano? Yace ina jin dandano amma ban haɗe ba. Yace to ai shi ma aswakin baka ka haɗe ba, ma'ana bai lalata maka azumi ba. Wannan yana cikin Sahih Bukhari. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas ya ce babu laifi ga mutum ya ɗanɗana miya, babu laifi ga mutum ya ɗanɗana abin da yake son ya saya idan ya je kasuwa cikin dangin abin da ake sayarwa. Yace amma kar ya haɗiye. Mutum ya je ya samu zuma ko ya samu maɗi, sai ya daga ya dan taba da dan yatsarsa ya sa akan harshen sa ya ji ya tofar ba tare da ya haɗe ba. Wannan babu laifi ga mai azumi. Imam Bukhari ya rawaito wannan a cikin babu siyar daga Abdullahi dan Abbas. To ballantana ko man goge haƙori, yanzu mutum zai yi amfani da man goge haƙori kuma sai ya haɗe? Sun ba mu yin wannan.
Saboda haka dan kai amfani da man goge haƙori, dan kai amfani da aswaki, sawa'un busasshe ne, ɗanye ne, duk wannan baya lalata azumi. Duk abin da zaka sa a bakinka bai kai makogaro ba ka tofar da shi, wannan bai lalata azumi ba. Abin da ke lalata azumi shine abin da ka haɗiye cikin makogaranka, to wannan ya lalata azumi. Ina fata an fahimta. Sannan kuma yin allura iri biyu ce: allura wadda take ta magani a sakamakon rashin lafiya, da allura wadda ake yin ta a madadin abinci ga mara lafiyan da baya iya cin abinci. Duk allurar da ake yin ta magani, wannan ba ta lalata azumi, amma allurar da aka yi ta a madadin abinci, wannan tana lalata azumi. Ƙarin ruwa a asibiti shi ma yana lalata azumi, ƙarin jini a asibiti shi ma yana karya azumi, amma allura kaɗai wannan ba ta lalata azumi. Sanya kwalli baya lalata azumi. Diga maganin ciwon ido baya lalata azumi. Sanya maganin mura ko shafa a hancinka, duk wannan baya lalata azumi. Ko da idan ka yi kaki ka ji matakin sa a makogaro, duk wannan baya lalata azumi, dan ba abinci ba ne ba. Ina fata mun fahimta. Haka ga mutumin da yake amfani da injin nika, gari ya shiga makogaransa ba da niyya ba, wannan baya lalata azumi. Ko mutumin da yake sayar da fulawa yana aunawa mutane, iska ya kada fulawa ta shiga makogaransa ba da niyya ba, wannan baya lalata azumi. Ina fata mun fahimta. Ko mutumin da yana magana ba da niyya ba, ko da ya fada bakin sa ya haɗiye, ko wani ƙwaro ya fita bakin sa ya haɗiye, wannan duk baya lalata azumi. Azumin sa yana da lafiya. Don haka dai wannan yana daga cikin abubuwan da shari'a ta yi rangwame game da su, ba sa cikin ababen da ke lalata azumi. Waɗannan takardu guda biyu ba tambaya ba ce ba, tambaya ta farko tunatarwa ce. Dr. Shatima Ali Monguno, Allah ya taimake shi. Tun sama da shekara ɗaya da ta wuce ya ba da wata shaida a wata lacca da muka gabatar a Imam Malik ko dai a wani wuri na manta a nan cikin garin Maiduguri. A university ne ko? Ya ce a shirye ke ɗauki nauyin dukkan wata ƴa mace da za a samu musulma da take da shiri da tanadin za ta karanta likitanci ɓangaren kula da ƴa mace, wato gynec doctor, zai ɗauki nauyin karatunta daga aljihunsa. Tun daga bara da aka ba da wannan shela har zuwa yanzu ba a samu ba. Ɗazu ya aiko mun cewa a sake ba da wannan shela, har yanzu yana nan akan bakansa. Ko wata ƴa mace zakakura mai kaifin hankali wanda take da requirement mai kyau za ta je university ta karanta gynecology, duk ƴa macen da za a samu zai zama gynecologist, zai ɗauki nauyinta. Kalubale da kuma mata musulma. Duk wanda take a shirye ya yi alƙawarin zai ɗauki nauyin karatunta, da haka ya aiko mu ƙara jaddada wannan alƙawari na shi. Ubangiji da Allah ya taimake shi. Muna saurare mu waɗanda za su rubuto ko su zo da kansu dan ansa wannan ƙalubale. Kuma ina jin ya bar ƙofa a buɗe, bai ce dole sai yar jihar Borno ba, kila yar jihar Yobe ma ta iya zuwa, ban sani ba ko yar jihar Kano, ban sani ba ko yar Kaduna, ban sani ba Akwa Ibom, in dai musulma ce, ina jin bai bar ƙofa a buɗe ba, sai dai kila ya zanto fifiko ya zanto da wasu suke Borno da Yobe. Haka da nake tsammani, amma ban tsammanin yayi ya. Tambaya ta ƙarshe, wani bawan Allah ne rubuto ta cikin harshen Larabci, ya yi bayani mai tsawo, amma dai abu guda biyu zan faɗa don ya gane shi ne ya rubuto. Wanda ya rubuta ta ce shi maraya ne, yana aiki a wani kamfani na ruwan sha da yake da suna Peace Water. Sai aka sallame shi daga aiki, ya bar waɗansu matsaloli, to waɗannan ba abin faɗa ba ne a wajen karatu. Na yi maka alƙawarin in ka ji wannan sako to ka zo ka same ni yau bayan sallar magariba, bayan an sha ruwa, ƙarfe 7 saura kwata har zuwa ƙarfe 7, har zuwa ƙarfe 7:30 zan saurare ka. Idan 7:30 ke baka zo ba, to ka sake dawowa gobe a wannan lokacin. Idan zuwa gobe baka dawo ba, ka dawo jibi a wannan lokacin. Idan jibi to ce baka zo ba, shikenan baka zama da gaske ba kenan. Sai mu tattauna matsalolin mu ga yadda za a warware su insha Allah ta'ala. Allah shi taimaka mana. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 140, yau za mu tashi daga farkon aya ta 141 a wannan Ramadan na shekara ta 1426 cikin suratul An'am. Mai Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushat. Shi Allah shi ne wanda ya kafa muku jannatin gonaki ma'arushatin waɗanda suke da dangin itace masu sanda, su ne ma'arushat, kamar itace waɗanda suke da ‘ya'ya ko kuma dangin abin da ke tsirowa daga cikin ƙasa waɗanda suke da kara, kamar gero, dawa, masara da dukkan abin da zai idan ya fito zai tashi sama, ko dai ya yi ‘ya'ya ko kuma ya fitar da zangarniya ya fitar da ƙwaya. Wannan su ne ma'arushat. Aisha a jannatin ma'arushat. Sannan kuma wa gaira ma'arushat shi ne ya fitar muku dangin abin da ke tsirowa daga cikin ƙasa gaira ma'arushatin, waɗanda suke ba masu sanda ba, waɗanda suke yaɗo suke a cikin ƙasa su bari, kamar kabewa, kamar kankana da sauran dangin abin da yake yaɗuwa yake a cikin ƙasa ba sanda yake yi sama. Cikin ni'imarsa subhanahu wa ta'ala shi ne ya fitar muku da gonaki waɗanda suke ɗauke da nau'ikan tsiro guda biyu irin waɗannan, wannan wa zar'a, kuma shi ne ya fitar muku da itace na dabino, shi ne ya fitar muku da shukoki daban-daban, mukhtalifan ukuluhu, wanda ɗan itacensa ya sha bamban da juna. Lafazin ukuluhu ko ka yi zama akan kafin ko ka yi as-sukun ko al-ukulu ko al-ukulu, duk yana nufin ɗan itace idan abin ya zama itace, ko dangin ƙwaya idan abin ya zanto dangin kara ne ko wanda yake da karmami, kamar dawa, kamar gero, kamar masara, kaga wannan yana da ƙwaya ne. Amma abin da ya shafi wato ainihin inabi, ya shafi dabino, ya shafi rumman, ya shafi dinya, ya shafi kanya, kaga wannan ya shafi ya'ya yake. Dukkan su ana kiransu da suna al-ukulu, ko ka ce al-ukulu wato kafin ɗin kai masa damma, ko al-ukulu wato ainihin kafin ɗin kai masa sukuni. Mukhtalifan ukulu, ƴaƴansa sun sha bamban da juna, sun sha bamban da juna ta fuskar rubu, sun sha bamban da juna ta fuskar launi, wani ka ganka kore shar, wani ka ganka ruwan ɗorowa, wani ka ganka bulu, wani ka ganka baki, wani kuma wani launin daban ba wannan. Sun sha bamban da juna ta fuskar ɗanɗano, wani mai zaƙi, wani mai ɗaci, wani mai garɗi, wani mai hamami. Sannan sun sha bamban da juna ta fuskar girman, wani babba, wani ƙarami, wani tsaka-tsakiya. Sannan kuma sun sha bamban da juna hatta ta fuskar amfaninsu, wani kayan marmari, wani abinci, wani ya zama abinci da kayan marmari a lokaci guda. Yanzu abin da ya shafi lemo, ya shafi gwanda, ya shafi kankana, duk wannan kayan marmari ne. Amma abin da ya shafi gero, dawa, masara, shinkafa, duk wannan ya shafi kayan abinci ne. Abin da ya shafi dabino zai iya shiga sahun kayan abinci, zai iya shiga sahun kayan marmari. Duk wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar muku da dangin abin da ke tsirowa daga cikin ƙasa mukhtalifan ukulu. Ya'yan itacen suka sha bamban da juna ta hanya daban-daban, ta hanyar ɗanɗano, ta hanyar launi, ta hanyar kala, hatta ta hanyar ƙanshin su ma ya sha bamban da juna. Wal zaituna wal rumman, Ubangiji ne ya tsiro muku da azzaitun, sannan ya tsiro muku da ar-rumman. Malamai suka ce da azzaitun da ar-rumman duk sa iya shiga cikin sahun az-zar'a da yake wan nakhla wal zar'a, amma sai aka ware azzaitun da ar-rumman daban, wato ya zanto taksis ba da ta'mim, a ambaci a ware, a ambaci abu a ware bayan an ambace shi a cikin taro cikin rububi don nuna cewa yana da wani ɗoriya na muhimmanci a kan sauran. Lalle ko shakka babu itacen zaitun yana da ƙarin muhimmanci, domin ɗan itacen yana da amfani a jikin ɗan adam, sannan mansa yana da amfani a jikin ɗan adam, ya ga kowane irin mai ƙarin lafiya a cikin ɗan adam amfani. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya yi rantsuwa da itacen zaitun. Wattin wa zaitun wa tur sinin wa hadha al-balad al-amin. To da haka kenan ware su daban a yi magana a kansu bayan sun shiga cikin kalmar azzar Wannan dan a nuna ƙarin muhimmancin su, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ware Jibril da Mika'il daban bayan sun shiga cikin sahun sauran mala'iku. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mika'il fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Ai kaga Jibril da Mika'il suna sun shiga cikin wa mala'ikatihi, amma sai aka ware su. Ina fata an fahimta. Ma'ana at-takhsis ba'da at-ta'mim lil-inayati bihi kenan, ko lil-dilalati ala al-ihtimam bihi. والزرع والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان. Ubangiji ce mutashabihan wa ghayr mutashabih. Mutashabihan zaka ga yayi kama da juna ta wata fuska, wa ghayr mutashabihi bai yi kama da juna ba ta wata fuska. Yayi kama da juna a ganin ido, amma bai yi kama da juna ba wajen ci. Idan ka ɗanɗana da baka sai ka ji ɗanɗanon ya sha bamban da juna. Yayi kama da juna ko wanne ka ga ganyensa ko reshar lokacin da ruwa ya sauka, tsiron ya fito daga cikin ƙasa, amma bai yi kama da juna ba wajen amfaninsa. Shine mutashabihan wa ghayr mutashabih. Kulu min samarihi idza asmara. Kulu min samarihi, ku ci daga cikin ɗan itacen da ya fito, idza asmara, idan yayi ƴaƴa, wa atu haqqahu yawma hasadi, ku bayar da haƙƙinsa a ranar girbinsa. Wala tusrifu, kada ku ƙetare gona da iri, ma'ana kada ku ƙetare iyakar Ubangiji, kada ku yi almubazzaranci. Innahu la yuhibbul musrifin, lalle Allah subhanahu wa ta'ala baya son masu almubazzaranci, baya son masu shallake iyakokinsa. Wannan aya tana kidayar ni'imomi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, cewa ababen can da a jiya muka karanta ayoyi da suke hikaito mana cewa waɗansu daga cikin Larabawa a lokacin jahiliya har ma zuwa farkon musulunci, wato suna ɗaukan wani kaso na abin da Allah ya tsirar na amfanin gona, su baya rabi su baiwa Allah, rabi su baiwa wani Allah. Dukkaninsu gaba ɗaya mallaka ne na Ubangiji. Dukkaninsu gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ya tsirar da su, ya fitar da su domin ni'imta bayi. Dukkaninsu gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ya yi su ne domin ni'imta ku. Tunda ko ya yi su ne domin ni'imta ku, ba shi halatta ku ware wani kaso daga cikin su ku haramta wa kanku bayan ba shi ya haramta muku ba. Ku ware wani kaso kuma ku halatta wa kanku dan ganin damar ku. A'a, gaba ɗayan su ya yi su ne dan ni'ima, ya yi su ne dan halacci. Dan haka da ya lissafa su sai ce kulu min samarihi idza asmara, ku ci daga cikin ɗan itacen ababen da aka bayyana muku ɗin nan idza asmara, lokacin da suka yi ƴaƴa. Kar ku ware wani ku haramta wa kanku da san zuciyarku ba da nasi daga Allah madaukakin sarki ba. Sannan wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da haƙƙinsa. Lafazin haƙƙinsa, bamirin da ke cikin haqqahu yana komawa zuwa ga mai? Yana komawa zuwa ga shi tsiron ko ɗan itacen, ko yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Yana komawa zuwa ga shi ɗan itacen. Wa atu haqqahu, ku bayar da haƙƙin shi ɗan itacen. Abin nufi, ku bayar da haƙƙin da aka wajabta a cikinsa. Yaushe? Yawma hasadi. A wata ƙira'a yawma hisadi, wato ko kai wa ha'un ɗin kasra ko kai mata fatha. Idan kai fatha, hasadihi ala wazni fa'al kenan. Idan kai kasra, hisadihi ala wazni fi'al, wanda fi'ilin hasada ya hasudu, wanda yake babin nasara yansuru, masdarin kalmar shine al-hasdu. Akan ce hasada yahsudu hasdan, daidai da nasara yansuru nasran. Amma a nan sai aka ce hasada yahsudu hisadan ko hasadan. Saboda me? Suka ce idan ka ce hasada yahsudu hasdan, kana son ka ba da labarin aikin ne kaɗai, girbewa, ba tare da tantance lokacin da aka yi girbin ba. Amma a nan yayin da kace wa atu haqqahu yawma hasadihi, kana son ka kulla alaka da ranan da za a bayar da haƙƙin wannan ya zanto ita ce ranan da aka kammala girbi, ba ranan da aka fara girbi ba. Domin alhasad ko alhisad ya dullu ala al-intiha, ranan da aka zo ƙarshen girbi. Amma da za ka ce alhasdu, girbin kadai ba tare da iyakance lokacin farawa Ko lokacin tsakiya ko lokacin ƙarshe ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wato wannan sai ya nuna ranar da za a fitar da wannan haƙƙi ita ce ranar da aka kammala girbi idan mun ɗauki abin da ma'anan girbi, ko ranar da aka kammala yanka idan mun ɗauki abin da ma'anan yanka, domin alhasbu din yana ɗaukar ma'anan yanka, yana ɗaukar ma'anar girbi. Ina fatan mun fahimci wannan. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. To a nan gurin sai malamai suka ce me ake nufi da wa'atu haqqahu yawma hasadihi? Wani irin haƙƙi ne wannan? Shin wannan yana magana ne akan zakka sananniya da muka sani cikin addinin musulunci, rukuni cikin rukunan musulunci guda biyar, ko wani haƙƙi ne sananne wanda ba zakka ba? Malamai sun yi maganganu daban-daban. Waɗansu malaman suka ce zakka ake nufi, waɗansu malaman suka ce ba zakka ake nufi ba. Su malaman da suka ce ba zakka ake nufi ba, hujjar su wannan aya tana cikin suratul an'am. Suratul an'am kuma makkiya ce, an saukar da ita kafin hijira. Zakka kuma ba a wajabta ta ba sai a cikin shekara ta biyu bayan hijira. Da haka kenan dukkan wata magana da za a yi ta maganar kashe dukiya, ta maganar sadaka, ta maganar wani haƙƙi lokacin ana Makka, to wannan haƙƙin ba ya da alaƙa da zakka wadda take a matsayin rukuni cikin rukunin musulunci guda biyar, domin an shar'anta ta ne bayan an koma Madina. Ina fatan kun fahimta. Dan haka a nan gurin haƙƙin da ake magana a nan gurin wani haƙƙi ne da Ubangiji ta'ala ya wajabta shi a rinka bayar da shi a cikin dukiya. Haƙƙi ne sananne a tun lokacin jahiliya waɗansu larabawan suna bayar da shi a cikin dukiyarsu. Da zarar mutum ya ɗauki magirbi zai tafi gona, ko mutum ya ɗauki wuka zai je ya yanko geronsa, ya yanko dawarsa, zai yanko shinkafarsa, zai yanko alkamarsa, ya riga ya tafi gona, sai talakawa su bi shi. Jimka ta farko lokacin da ya yanko, ya yanko, ya yanko, jimka ta farko na wannan ta talakawa ce, ko ta biyu ko ta uku da ta talakawa ce, sannan kuma sauran sai ya ci gaba ta zama tashi. Lokacin da musulunci ya zo sai ya tabbatar da wannan abu, aka ci gaba da yin sa kafin a wajen zakka. Shine sai aka sa masa suna haƙƙi sananne. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal ma'rum. Haƙƙi sananne, haƙƙin nan sananne ga wanda ya roƙa da ma wanda bai roƙa ba. Wanda ya roƙa kila yana da wadata amma ya roƙa, duk da haka zaka bashi. Wanda bai roƙa ɗin nan ba kila baya da wadata, duk da haka zaka bashi duk da bai roƙa ba. Amma kaga inda zakka ce ta wajibi wanda take a matsayin rukuni cikin rukunin musulunci guda biyar, to ai wannan Ubangiji ta Allah yayi bayanin waɗanda za a ba: inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fil riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa min as-sabil fariidatan min Allah wallahu alimun hakim. Sai Allah ya kidaya ajujuwa guda takwas waɗanda su ake baiwa zakka wanda take sananniyar zakka. Amma wancan haƙƙi ma'lum kuma Allah ya ce lis-sa'il wal ma'lum, ba a lissafa mutane guda takwas ba, sai ya nuna ya sha babban zakka ke. Sannan kuma shi ma an yi magana sa ne a cikin sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', wanda sura ce makkiya ba madaniya ba, ita ma kenan ba ta maganar zakka. Yana fata an fahimta. Dan haka dai wannan aya take cewa wa atu haqqahu yawma hasadi, tana magana ne akan wani haƙƙi da yake wajibi a da mutum ya bayar shi a cikin dukiyarsa, wanda ya sha bamban da zakka. Da haka sai ba a yi bayanin cewa nawa cikin nawa za ka bayar ba, gwargwadon yadda ka dama shi za ka bayar. Wannan ita ce maganar da Ata ibn Abi Rabah cikin tabi'ai, Mujahid ibn Jabr shi ma cikin tabi'ai, Ibrahim an-Nakhai shi ma cikin tabi'ai, duk suka fi kanta cikin malaman tafsiri, wanda wannan galibin su ɗalibai ne daga makarantar Abdullahi dan Abbas, mutanen Makka, wanda ake cewa a'lamun nas bi tafsir hum ahlu Makka li'annahum ashabu Abdullahi dan Abbas. Mafiya kowa ilimi a babin tafsiri su ne mutanen Makka, domin galibin su almajiran Abdullahi dan Abbas ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka dai Ubangiji da ala ce wa atu haqqahu yawma hasad, ku bayar da haƙƙinsa a ranar girbinsa. Wannan sai nuna ba ma zakka, don zakka daga girbi ai ba za ka iya gane nawa ba ne ba, sai ka zo gida ka lissafa, sannan ka fitar da 1 cikin 10. Dan zakka 1 cikin 10 yake barwa idan zakka ta kayan noma. Amma wannan haƙƙin a ranar girbi, ranar da aka kammala girbewa, sannan za ka bayar. Ba lalle ba ne ba wato ka iya sanin nawa za ka bayar. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kalmar wala tusrifu tana da alaka da me cikin abin da yake a baya? Shin tana da alaka da kulu min samarihi idza asmara wala tusrifu, Ko kuma tana da alaƙa da wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu? Idan mun ce tana da alaƙa da kulu min samarihi idza athmara wa la tusrifu, ma'ana ku ci, an halatta muku ci, amma wajen ci kar ku yi israfi, kar ku yi almubazzaranci, ku ci daidai buƙata, kar ku yi abincin da ya fi ƙarfin ci, rabi ku ci rabi ku zubar, dan ya zama almubazzaranci. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura. Kaga kenan wannan yana da alaka da ci. Idan ko mun ce a'a, yana da alaka da wa'atu haqqahu yawm hasadihi, sai zanto a babin sadaka ne ake nufi. In ka tashi bayar da sadaka, ka bayar daidai ruwa daidai tsaki, kar ka bayar gaba ɗaya kai kuma ka bar hannunka babu komai. Wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu. Ku bayar da sadaka daidai ruwa daidai, kar ku sadakar da duk abin da ke hannunku ko kuma ku zo ba ku da komai. Idan kun ya kun yi israfi, innahu la yuhibbul musrifin. Malamai sai suka maganganu guda biyu, wadanda suka ce yana da alaka ne da na farkon, wadanda suka ce yana da alaka ne da na biyu. Idan mun ɗauke yana da alaka da na farkon, ko shakka babu za mu samu abin da zai mara mana baya cikin faɗin Allah ta'ala a surar da za ta zo nan gaba, wa kulu wasrabu wa la tusrifu, cikin suratul A'raf. Kaga nan take sai kullu alaka tsakanin su ba tare da an samu fasilun bainahum ba, wani fasila tsakanin su, wa kulu wasrabu wa la tusrifu. An fahimta ku? Amma kuma idan mun ɗauka cewa a'a, yana da alaka da wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu, to shi ma wannan zai samu wani abin da zai mara maka baya cikin nasoshi ko dai na Alqur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke nuna cewa wato idan mutum zai bayar da sadaka, kar ya sadaukar da duk abin da ke hannunsa gaba ɗaya, kamar yadda kar ya hana ya zanto marowaci, to kuma kar ya bayar gaba ɗaya. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, sannan kuma wala tabsutha kullal basti fa taq'uda maluman mahsura. Kada ka zama marowaci, sannan kuma kar ka bayar gaba ɗaya. To kaga shine wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Aya ta gaba, Allah ce.
ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج، من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين، نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين، أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ce wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. Wannan afafi ne akan abin da ya wuce a baya. Abin nufi ai sha'alakum min al-an'ami, haka ya halitta domin ku min al-an'ami daga cikin dabbobin gida, hamulatan manya manya, wa farsan da kuma kanana. Lafazin hamula ana nufin waɗanda za a iya ɗora musu kaya ko kuma a ɗaura musu wato ainihin kaya su ja. A hau su ɗauki mutum ko kuma a ɗaura musu galma su ja ko a ɗaura musu amalanke su ja. Yanzu ka gana kuma ana iya hawan su. Sannan ana iya amfani da shi wajen jan ruwa ga wuraren da suke cikin yankuna na sahara waɗanda suke da rijiya mai tsananin zurfi, sai su samu babban guga wanda idan an ɗauko shi a kusan durom ɗaya sai a ɗaura shi, wanda igiyar idan aka zura ta tana da nisa, dan adam ba zai iya ja ba.
Idan gugan ya cika, sai a ɗaura igiyar a jikin raƙumi, sai a kora shi ya ta tafiya har ya kawo bakin gaci, sannan wajen mutum 20 ko 50 su yi tarayya da juna wajen ɗauko shi. Ba ka ga wannan cikin dabbobi a mula ɗin kenan. Sannan kuma za a iya ɗaura masa amalanke ya haka shanu za su iya jan galma a yi huda da su wajen noma, sannan kuma za a ɗaura musu amalanke a ɗaura buhuna ko dame dame na kayan abinci su ɗauka daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Duk wannan suna hamula. Wa min al-an'ami, daga cikin dabbobin gida Ubangiji ta'ala ya halitta muku hamulatan manya manya wa farsan da kuma kanana. Lafazin farsan din malamai sun yi saɓani akan sa, ina nufin malaman lugha. Waɗanda suka ce hamula mai raƙuma kai tsaye, wannan ana nufin raƙuma ke kaulan wahidan. Amma farsan waɗansu suka fassara shi da ƙananan raƙuma, waɗansu malaman suka fassara farsan da cewa su ne tumaki da awaki. Waɗansu suka ce farsan na ɗaukan ƙananan raƙuma, ba a kiransu da suna amola biyu, ba sa iya ɗaukan kaya. Sannan kuma farsan yana iya ɗaukan ma'anan tumaki da awaki, tunda su ba a iya hawan su, ba sa iya ɗaukan mutum idan ya hau su. Sannan kuma ba a iya ɗaura musu galma su ja, ba a iya noma da su, ba a iya ɗaura musu kaya su ɗauka, irin yadda raƙuma da manyan shanu ke iya ɗaukan kaya. Don haka dai Ubangiji ta ala na lissafa wannan a matsayin ni'imomi da ya mana mu mutane. Waɗannan dabbobi sukan ɗauko wa mutane kayan da ɗan adam ba zai iya ɗauka ba, kamar da suratul Nahl ta nuna: wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum ra'ufur rahim. Sukan ɗauki kayan zuwa ga garin da ku ɗin ba za ku iya kai kayan zuwa ga wannan garin ba, sai da gumin goshi, sai da jibin goshi, sai da wahala. Amma Ubangiji ta'ala ya hore muku su su ɗauka muku kayan su kai can gurin. Duk wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomi. Ku sarrafa su tare cewa sun fi ku ƙarfi, mutum ɗaya ya koro garke guda, saniya 100, raƙuma 20, 30, 50, sama da haka. Saboda Ubangiji ta'ala ya ƙwace musu hankali ya baka, inda za a ara musu hankali tsawon minti 5 ba za ka iya sarrafa su. To kaga duk wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji. Ubangiji yake: kulu mimma razaqakum Allah, ku ci daga cikin abin da Ubangiji ta'ala ya arzuta ku da shi. Abin nufi, ku ci daga cikin waɗannan dabbobi na ni'ima gaba ɗaya, kar ku haramta waɗansu ku halatta waɗansu irin yadda mutanen jahiliya suka rinka yi. Sannan ku ɗauka gaba ɗaya arziki ne daga Allah ya hore shi domin ku. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku ce za ku bi hanyoyi na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan dan adawa ne a gare ku mai bayyanar da adawa a sarari gare ku. Samaniyat azwaj. Lafazin azwaj jam'i na kalmar zawj. Kalmar zawj na nufin miji, sannan yana nufin mace. Namiji ana ce masa zawj, mace ma ana ce mata zawj. Dan haka ce suka ce zawj suna ne likulli zatin mundammatun ila al-ukhra, ga dukkan wani zati da ake haɗa shi da ɗan uwansa wanda rayuwarsa ba za ta yi ba sai da ɗaya. Namijin ɗan adam rayuwarsa ba za ta yi ba sai da me? Ta matar ɗan adam. Ita ma ta matar rayuwarsa ba za ta yi ba sai da me? Namijin. Wanda libasun lakum wa antum libasun lakum. Dan haka Allah ce litaskunu ilayha. To kaga kai namiji zawj ne, ita ma matar zawj. Sannan kuma zawj yana nufin kala, an gane ko? Kala kala na abu. Da haka idan an ce azwaj da abubuwa waɗanda suke wato kala kala daban-daban, wani fari, wani baki, wani babba, wani ƙarami, wani dogo, wani gajere, wani mai amfani, wani mara amfani, shi ma ana kiransa azwaj, ana nufin as-sinfu ko an-naww. Ubangiji ta ala ce samaniya da azwaj. Wannan fassara ne na abin da ya wuce a baya. Abin da ya wuce a baya an ce wa min al-an'ami hamulatan wa farsa. Kamar mai tambaya yayi tambaya ya ce su menene al-an'am din? Sai Allah ya ce samaniya da azwaj, nau'ika ne guda takwas na dabbobin gida, suna ake kira al-an'am. Min ad-da'n ithnayn wa min al-ba'd ithnayn. Daga cikin tumaki akwai guda biyu, haka daga cikin awaki akwai guda biyu, wato tinkiya da kuma rago, akuya da kuma taure, wato da akuya. Kaga kenan shine min ad-da'n ithnayn wa min al-ba'd ithnayn. Lafazin ad-da'n wannan suna ne na jam'i, suka ce la wahida lahu min lafzi, ba da mufradi a cikin jinsi. Waɗansu malaman suka ce a'a, ad-da'an ko shakka babu jam'i ne. Idan an tashi mufrad ɗinsa a iya cewa ad-da'in idan ana nufin namiji, ad-da'inatu idan ana nufin mace, ad-da'an kuma gaba ɗayan su da yawa.
Kamar yadda suka ce al-ma'az shi ma suna ne na jinsi, wanda shi ma la wahid lahu min jinsi, ba ya da guda ɗaya daga cikin lafazinsa bisa ga zance mafi inganci a lugar Larabci. Waɗansu malaman suka ce yana da guda ɗaya, shine al-ma'izu, wato guda ɗaya ke. Amma a hakikanin gaskiya al-ma'az jinsi ne. Idan ka tashi faɗin guda ɗaya sai dai ka ce at-tay, ya zanto ɗan taure kenan. Sannan al'an ya zanto ita akuya ɗin kenan. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala ce thamaniyata azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'az ithnayn. Yanzu ba an samu guda huɗu ba? Sai Ubangiji ce kul, ka ce da su, azzakaraini harrama am al-unthayayn, shin guda biyu, namijin guda biyu cikin tumaki da awaki Ubangiji ya haramta, am al-unthayayn, ko matan guda biyu cikin tumaki da awaki ya haramta, amma shtamalat alaihi arhamul unthayayn, ko kuma abin da mahaifa ta kunsa shine Ubangiji ta'ala ya haramta. Nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin, ko bani labari bisa ga ilimi ba bisa ga jahilci ba, in kuntum sadiqina, inda da kuke cewa ko masu sani ne. Wa min al-ibil ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Lafazin al-ibil shi ma ana nufin raƙuma, shi ma sa takarda da biro ka rubuta ismul jins ne la wahida lahu min lafzi. Idan an ce menene guda ɗaya na al-ibil sai dai ka ce jamal, amma ba da guda ɗaya daga cikin lafazin sa. Jamal namijin raƙumi guda ɗaya, kama tasa kuma annaqa, amma al-ibil raƙuma. Kamar yadda al-bakar shi ma ismul jins ne, an gane ko? Yayin da zaka faɗi mufrad sai dai ka ce al-bakaratu, ta mace kenan guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Wa min al-ibil ithnayn wa min al-baqar ithnayn, cikin raƙuma akwai jinsi biyu, namiji da mace. Wa min al-baqar ithnayn, cikin shanu ma jinsi biyu, namiji da mace. Sai Ubangiji ke kul ka ce da su, a zakarin harrama amil unsayayn, maza biyu cikin raƙumi da sa Ubangiji ta'ala ya haramta musu, abil unsayayn, ko mata biyu, taguwa da saniya, Ubangiji ta'ala ya haramta musu, an mashtamalat alaihi arhamul unsayayn, ko kuma abin da mahaifa ta kunsa na mata biyu cikin waɗannan jinsin halitta su Allah ya haramta. Am kuntum shuhada'a, ko kuma kun zama shaidu, kuna halarta, kuna nan da ranku, idh wasaqum Allahu bi hadha, yayin da Ubangiji ya yi muku wasici da wannan abin da kuke cewa na cewa kaza ya halatta, kaza bai halatta ba. Ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Wan abin da ke cikin wannan dabbobi ke bance yake wajen halacci ga mazajenmu, haramun ne ga matanmu. Wannan abin da kuka faɗa, shin kuna halarta ne ga kuka Allah ya faɗa muku haka kuka ji? Bi hada sai Ubangiji ce faman azlamu mimman iftara an Allah kadiban liyudilla an-nas bighairi ilm. Ba mafi zalunci a ban kasa sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya gingina ma Allah, liyudilla an-nas bighairi ilm, dan ya halakar da mutane ba tare da ilimi ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Ubangiji baya kire da mutanen da suke azzalumai. Abin da waɗannan ayoyi suka kunsa suna buƙatar bayani kafin a kula su. Malamai suka ce Alqur'ani yayi ishara ne zuwa ga wani asal min usulul jadal, wato wani shishike daga cikin shikakikai na musu ko jayayya. Dan ya halatta a yi musu a wani lokaci, tunda Allah ya ce da manzon Allah wajadilhum billati hiya ahsan, kuma ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Yin mujadala, jayayya da musu, ce in ce, faɗi in faɗa, da nufin in tabbatar da gaskiya, wannan ya halatta. Da nufin in kare sunna a yayin da wani ke yaɗa bid'a, wannan ya halatta. Da nufin in bayar da kariya ga katangar tauhidi lokacin da wani ya ɗauki diga ta shirka yake ƙoƙarin sassaƙe ta, wannan ya halatta. Wajibi ne in yi haka. Ina fata an fahimta. Wannan shine wajadilhum billati hiya ahsan. Amma haka kawai in yi musu dan ɓata yawun baka, haka kawai in yi musu dan in gina ƙurawa ne, haka kawai in yi musu dan in gana kowa na bango ya rasa ta cewa, wannan bai halatta ba. Amma in yi musu liyuhiqqal haqqa wa yubtil al-batila, dan Allah ya tabbatar da gaskiya a gane ta, Allah ya rusa ƙarya a gane ta, wannan ya zama wajibi in yi musu a wannan tsari. Shi yasa Qur'ani yayi isharar zuwa ga wani asali daga cikin asalai na jadal ko musu.
Abinda a nan wurin ayoyin suka nuna shine abin da malaman usulu suke kiransa as-sabr wa taqsim. As-sabr wa taqsim. As-sabr din bisin, at-taqsim. Malaman al-jadal suke kiran shi da suna wato at-taqsim wa tardid. At-taqsim wa tardid. Abinda suke nufi shi ne lokacin da wani yayi da'awar kaza ya ce kaza, sai kuma ka tabbatar da ƙarya yake yi, to kana da hujjoji, kana da hanyar da zaka bi ka rusa shi. Ɗaya daga cikin hanyar da zaka yi ka rusa shi shine ka rusa hujjarka. Me ye hujjarka ta cewa kaza kaza ne? Sai ka kawo tunani na hankali, hujjarsa ko dai ta zama kaza, ko ta zama kaza, ko ta zama kaza. Ka yi ƙoƙarin ƙidayar abin da kake tsammani shi ne zai zama hujjarsa. Ka iyakance adadin da lalle hujjarsa ba za ta fita ba daga cikin wannan adadin. Kila ba za ta fita ba cikin ababai uku, kila ba za ta fita ba cikin ababai huɗu, kila ba za ta fita ba cikin ababai guda biyar. Cikin ababai hudun nan ko uku nan ko biyar ɗin nan, kila dukkaninsu lalatattun hujjoji ne, kaga ka rusa su. Kila ɗaya ne gaske, shi ko ba shi ne hujjarsa ba, guda uku su ne lalatattu, shi kuma da su ya hujja. Kaga idan ka rusa su, ka rusa hujjarsa. Zan yi muku misali da wasu ayoyin don ku gane, dan sai mu dawo wannan da ku gama fahimta. Akwai mutumin da ake kira Asu bin Wa'il cikin mutanen Makka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Khabbab ibn al-Arat yana bin shi bashi. Yace ka biya ni bashi ne, ya ce ba zan biya ka. Yace in baka biya ni ba a nan gurin, ka biya ni a can. Yace lalle zan biya ka a can, domin yadda nake mawadaci a nan gurin da ƴaƴa a nan, haka za a tashe ni ranar tashin kiyama ina mawadaci kuma ina da ƴaƴa. Da haka idan mun haɗa can na biya ka cikin dukiya ta lahira. Sai Ubangiji ta Allah ya masa rafi. A fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Shin kaga wannan wanda yake musu da ayoyinmu, ya kafirce wa ayoyinmu, yana cewa la utayanna malan wa walada, lalle za a bani ƴaƴa, za a bani dukiya gobe kiyama idan mun je lahira. Menene hujjarsa na wannan da'awar? Ɗaya ne daga cikin ababe guda uku. Ko dai ya zanto ya leƙa allon gaibu ya ga haka, ko ya zanto ya yi alƙawari tsakanin shi da Allah, ko ya zanto ƙarya yake, ko wani abu ba wannan ba. Sai Ubangiji ya ce, attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Sai ce kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azab madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Attala al-ghaiba, sun ya leka allon gaibu ne ya gano haka? An ittakhadha inda ar-rahmani ahda, ko ya riƙe alƙawari tsakanin shi da Allah. Waɗannan lafuza guda biyu sai Allah ce kalla, ba na farkon ba ne, ba na biyun ba ne. Kaga an rushe wannan. Ya rage ne ƙarya ke. Sai Allah ce sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuce abin da yake faɗa, tunda me sai ƙarya. Wa namuddu lahu min al-azabi maddan wa narfuhu ma yaqulu wa ya'tina fardan. Kaga wannan da awaka ce na cewa za a tashe shi gobe a bashi ƴaƴa da dukiya, ko dai ya zanto ƙarya ce, ko ya zanto ya leƙa allon gaibu ya gani, ko ya zanto sun yi alƙawari da Allah. Kaga ka tattare hujjoji cikin guda uku. Cikin guda uku nan an rusa guda biyun farko, saura ɗaya. Kaga duk wanda ka tattare hujjojin da cikin wannan, kaga ka gama da Yahudu suka ce lan tamassana naru illa ayyamun ma'duda, babu yanda za a yi wuta ta shafe mu sai kwanaki kaɗan. To kaga su ma cewa wuta ba za ta shafe su ba sai ƴan kwanaki kaɗan, wannan da'awa ce. Ita ma wannan da'awar inda za a tambaye su dalilin su dai da zai fita ɗaya daga cikin ababe guda uku. Ko dai zanto sun yi alƙawari tsakanin su da Ubangiji, ko ya zanto su ma sun leka cikin allon gaibu sun gano, ko ya zanto ƙarya suke yi. Akwai wani abu daban ba wannan ba? Sai Ubangiji yake attakattum inda Allah ahadan falan yukhlifa Allah ahada am taquluna ala Allah ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kaga kuma sai aka rusa su ta wannan hanya. Idan ka lura waɗancan ayoyi na cikin suratul Maryam da wannan ayoyi na cikin suratul Baqara, Suratul Maryam ta faɗa ababe guda biyu. Suratul Baqara ta ambaci ababe. Akwai dan bayyana. Dauki ma'anan wato amitta kaza inda Rahmani ahada, wannan ya zo cikin suratul Maryam kuma ya zo cikin suratul Baqara. Dan da yake qul attakhadtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahda. Dauki ma'anar am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ya zo cikin suratul Baqara amma bai zo cikin suratul Maryam ba. Idan ka hada ababe nawa kenan? Uku. Daya ya zo cikin suratul Baqara da suratul Maryam, ɗaya ya zo cikin suratul Maryam bai zo cikin suratul Baqara ba, ɗaya ya zo cikin suratul Al-Baqara bai zo cikin suratul Maryam ba. Idan ka hada ya zama nawa? Guda uku. Ɗayan nan da babu shi a cikin suratul Baqara sai ka aro shi daga cikin suratul Maryam lokacin da kake cikin suratul Baqara tafsiri. Ɗayan nan da babu a cikin suratul Maryam sai ka aro suratul Baqara. Yayin da kake cikin suratul Baqara za ka samu cewa babu afdal al-ghaiba, sai ka aro shi daga suratul Maryam. Idan ka je suratul Maryam babu an taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, sai ka are shi daga suratul Baqara dan ka fassara shi. In ka hada sai ga baban guda nawa ne? Guda uku ne. Ina fata an fahimta. To idan ka zo nan gurin ayoyin da muke ciki sun haramta waɗansu dabbobin ga maza, sun haramta waɗansu dabbobin ga mata. Sai Ubangiji ta'ala ya taƙaice dalilin da zai iya zama shi yasa kuka haramta. Ko dai dan dabbar namiji ce shi yasa kuka haramta. A idan haka ne da kowane namiji zai zama haramun cikin dabbobin. Ko dan dabbar mace ce shi yasa kuka haramta. Idan haka ne kowace mace sai ta zama mai haramun. Ko kuma dan dabbar ta zo cikin mahaifar da ta ƙunshi namiji da mace, idan haka ne da duk abin da ya zo cikin mahaifar ya zama mai haramun. Su ko ba haka suka yi ba, sai suka ware waɗansu mazan sun halatta, waɗansu mazan ba su halatta ba, waɗansu mazan sun halatta, waɗansu matan ba su halatta ba. A sai ka nan illa ɗin ba ita ce azzukura ba, ba kuma ita ce al'unusa ba, ba ita kuma ita ce arrahim ba, wanda shi yasa Allah ce a takare ne harrama am al-unsayin. In dai dan azzukura ne ita ce illa, wannan da kun haramta dukkan zakar daga cikin dabbobin. In al'unusa ita ce illa, da dukkan abin da yake ta mace cikin dabbobin kun haramta shi. In kuma kasancewar mahaifa ce illar, da duk abin da aka haifa kun haramta shi. Ya rage illa ɗaya, shin Allah ya muku magana ku da shi? Am kuntum shuhada idh wasaqakum Allahu bi hada. To nan ma Allah bai muku magana ku da shi ba, sai abu ɗaya ya rage na ƙarshe shine ne ƙarya. Shi yasa Allah ce fa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban li yudilla an-nas bighairi ilmin inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Shi yasa lokacin da muke musu da wadansu yan uwa kan batun maulidi maulidi maulidi, muka ce za abu ne mai sauƙi da ahlari da ismawi da Izziya da risala da askari da muktasar, duk littattafai na koyan addini, mu da ku duk mun imani da su ko muna koyan addini a cikin su. Amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su da ya kawo babi ko fasali na maulidi. To me yasa ba su kawo ba? Yanzu muna neman illa da ta sa ba su kawo ba. Ko dai dukkaninsu sun yi mantuwa shi yasa ba su kawo ba, ko kuma dukkaninsu sun ɓoye ilimi, ko kuma dukkaninsu sun jahilta ba su san fallon maulidi ba da haka su kawo shi ba, ko kuma maulidi ba addini ba ne da haka su kawo shi ba. Saboda haka cikin waɗannan dole a yi ɗaya. Mantuwa suka yi gaba ɗaya, ilimin su ne bai kai ba, ɓoye gaskiya suka yi, a aƙidar su shi ɗin wannan ba addini ba ne da haka ba su rubuta shi ba. Dole ne a nufi ɗaya daga cikin biya yi. Dole ne, wannan shine hanyar tattaunawa. Wannan kaga shine usulubin da aka bi a nan gurin, ɗaya ne daga cikin asalai na jadal na tattaunawa tsakanin mutane. Idan wani zo ce maka kana kin wani, kai ka ki wani, suka ce ni ba kin sa nake ba. Ka san wali, suka ce ni ba na kin kowane wali. Wallahi tallahi ina son wali, kuma ni ba na inkari karama sa, na yadda wali ne, na yadda yana da karama. Ba na inkari, ba na masa hasada karama da Allah ba shi, Allah ma ya ƙara masa wata doriya akan ta da. Amma rigimar fa ba akan kasancewar sa wali ba ne ba. Kuna barin babin da ake musu, kun bar filin dagar kun shiga wani wuri daban. Ba wannan ne filin dagar ba, ba shi ne filin faɗan ba. Maganar ba wai karama sa bace, yana da karama na yadda, shi wali ne don na yadda. Amma maganar a bi shi, waye ya ce a bi shi, nan ne inda musu yi.
Wane ne ya ce a bi shi dan rikici ne? Ni na bi shi wali ne, amma ni annabi zan bi ba zan bi shi ba. Dalili na ba zan bi shi ba, ba wai dan ba wali ba ne, wali ne, Allah kara masa karama, na yarda shi. Amma abin da yake faruwa shine na san tarihin haihuwarsa, an haife shi shekara ta 1150, wato kenan bayan hijira shekara ta 1150, wato kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya da shekara ta 1000, bayan Annabi ya bar duniya da shekara 1140 da wani abu, sannan sai aka haifi shi wane da aka ce masa wali ko mai karama. To wannan tarihin na shekara 1040 da wani abu, da 140 da wani abu, mutane sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi haji, sun yi zikiri, sun yi hailala, sun yi istighfari, salati duk sun yi, salatin da ba nashi ba, zikirin da ba nashi ba, sallar da ba irin tashi ba, irin wanda Annabi ya koyar, ta yi ko ba ta yi ba? Za su shiga aljanna ranar tashin kiyama ko ba za su shiga ba? Amma fa ba shi suka ba, dan lokacin ma ba a haife shi ba. Addinin su yayi. To dan me sai da aka haife shi kuma sai yayi juyin mulki ya ce sai an bi shi za a shiga aljanna? Kaga inda rikici yake kenan. Da haka idan gure idan kana son a zauna lafiya ka daina ba ruwanka da wani. Duk waliyai bayan Allah ne, kun yarda da su waliyai ne, ko mun yarda suna da karama, amma biyayya wa aka ce abi? Annabi aka ce abi, shikenan magana ta kare. Wallahi tallahi duk wanda bai bi Annabi ba ba zai shiga aljanna ba. Kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi wani ba zai shiga aljanna ba. Kaga wannan magana ce ta gaskiya guda ɗaya. Sai in kawo maka dubban mutanen da ba su bi shi ba kuma ka yarda da su. Ka yarda da Abubakar, ka yarda da Umar, ka yarda da Usman, bar ma ta sahabbai, ka yarda da tabi'ai, bar ma ta tabi'ai, ka yarda da Imam Malik ibn Anas, ka yarda da Imam Shafi'i, ka yarda da Imam Ahmad bin Hanbal, duk ba su bi shi ba shi wannan wali wani. Ba su san shi ba ma dan tsakanin shi da su shekaru ɗaruruwa ba su bi shi ba, kuma muna kyautata san dukkan waɗannan yan aljanna ne. Ba su san shi ba a tarihi ma, san ba a yi shi ba ma lokacin da suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna. Ko ba haka ba? Insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da ya zo daga baya sai aka ce shi din kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za su shiga aljanna? Kaga a nan gurin inda malaman za su yarda a riƙa tattauna haka a cikin ruwan sanyi, ba zagi, babu faɗa, babu wani kaza ne wani kaza ne, to da shi kenan. Na a cewa ba na kowa komai dai kawai a tattauna. Na kuma samu gane amma sai da mun daɗe dan ja aya ta gaba. Qul la ajidu.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Ubangiji ce kul ka ce da su la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, ni fa ban samu ba fi ma uhiya ilayya cikin abin da ake mun wahayinsa muharraman wani abin haramci ala fa'ilin ya ta'amu a bisa ga duk mai ci da zai ci illa an yakuna maitatan sai in abin nan ya zamanto mushe au da man masfuhan ko jini wanda yake kwaranya aw lahma khinzirin ko kuma naman alade fa innahu rijsun to shi kan wannan ya zama datti ya zama kazanta aw fiskan uhilla li ghairi llahi bi fasikanci kururuta sunan wani ba Allah ba An ambaci sunan wani ba Allah ba lokacin da za a yanka shi. To wannan shi ma duk ina cikin dangin abun da yake na haramun da na samu an haramta mun cikin abin da aka mun wahayi. Ma'ana wannan aya tana taƙaice haramun cikin waɗannan ababai guda uku. Ko dai abu ya zanto mushe, ko abu ya zanto jini wanda yake mai faranya. Abin da ake nufi da jini mai faranya shine jini wanda yake ruwansa. Saboda lokacin jahiliya Larabawa sukan huda dabba sai jini ya zuba, sai su tara sai su sha. Wani lokacin su huda dabba, idan jini ya taru sai su busar da shi, idan sun busar da shi kuma sannan sai su soya shi aka sai su ci. Sai Ubangiji ta Allah ya haramta wannan, domin a cikin hakan akwai azabtar da dabba. Sannan a cikin hakan shi jini lokacin da yake kwaranyowa daga jikin dabba, galibin jini yakan ɗauke da ƙwayoyi da ƙwaya na cuta. To saboda haka lokacin da mutum zai ci haka zai iya cutuwa ɗin da shi kenan. Da haka sai aka haramta shi. Shine audaman masfu'an aw lahma khinzirin, ko kuma naman alade. Fa innahu rijsun. Lafazin fa innahu damiri na koma zuwa ga mai? Shin yana koma zuwa ga lahma khinzir kenan, ko kuma yana koma zuwa ga al-mazkur? Waɗansu malamai suka ce ya'udu ila lahmil khinzir, waɗansu malamai suka ce ya'udu ila al-mazkur. Idan an ce al-mazkur, yana koma zuwa ga abin da aka ambata. To abin da aka ambata kuwa kaga ya shafi maita, ya shafi damin masfuh, ya shafi lahmul khinzir. Dukkan sa fa innahu ya ga sabo akan sa kenan, domin ya'udu ila al-mazkur ne, kamar yadda Ubangiji ta ala ce qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa la bikr awanun bayna zalika. Lafazin zalika ismul ishara ya'udu ila madha? Ya'udu ila al-mazkur, ya'udu ila al-farid wa ya'udu ila al-dhikr. Kaga abu guda biyu ne, amma ismul ishara sai zanto mufrad. Kamar yadda a nan gurin abu ne wanda yake muta'addid, shine maita, lahma khinzir da kuma mai wato damin masfuh. Kaga abu ne muta'addid, amma kuma lokacin da zamiri da kuma gare sai zanto mufrad domin fi ma'anar mazkur. Fa innahu rijsun aw fiskan uhilla li ghayri llahi bih faman dukkan wanda ya tilastu ba yana ƙetare iyaka ba, ba yana mai zalunci ba wajen cin ɗaya daga cikin ababen nan da aka haramta. Ko sai muka kai ta nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba.